Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A shirin namu na yau za mu fara da wannan labari wanda labari ne ba mai daɗi ba ga dukkanin al'ummar ƙasar Nijar. A yanzu haka dai a cikin ƙasar Nijar ana cikin alhinin rasa wani jajirtaccen jami'in tsaro mai suna Abdulaziz Mummuni Burema. Abdulaziz Mummuni Burema an mai shaida da jajirtaccen jami'in tsaro ne a ƙasar Nijar. Ya rasa ransa ne a yayin da yake gudanar da aikinsa na tsaron ƙasa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Rasuwar wannan bawan Allah ta girgiza mutane da dama, inda mutane da dama suna cikin alhinin rasuwar wannan jajirtaccen jami'in soja mai suna Abdulaziz Burema. Abdulaziz Burema kwamanda ne dai a rundunar sojin ƙasar Nijar, inda an shaide shi da jajircewa wajen aikinsa, kuma an mai shaida ta gari wajen ba aikinsa muhimmanci. A yanzu haka dai Abdulaziz Burema ana sa ran hukumomin ƙasar Nijar za su fidda lokaci da za a gudanar da jana'izarsa, inda za a karrama shi, tunda an yi shaida cewa Abdulaziz Burema yana cikin manya-manyan jami'an tsaro wanda suke mai da hankali wajen aikinsu, wanda suna kishin ƙasashensu, musamman ƙasar Nijar. Har yanzu hukumomi a ƙasar Nijar ba su fitar da cikakken bayani ba akan lamarin da ya faru, amma majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa Abdulaziz Burema yana a bakin aiki ne lamarin ya faru. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa ana sa ran nan ba da wani ɗan lokaci ba hukumomi a ƙasar Nijar za su gudanar da taron girmamawa domin tunawa da sadaukarwar da wannan jajirtaccen jami'in tsaro mai suna Abdulaziz ya gudanar a ƙasar Nijar. Domin irin waɗannan jarumai jarumai ne wanda ake tunawa da su domin sun ba da rayuwarsu a wajen kare ƙasar Nijar. Allah Ubangiji dai ya ji ƙanshi da rahama, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsa. Da muka koma ɓangare guda kuma, a jiya aka gudanar da wani gagarumin taro a babban birnin Niamey, inda aka sauya ma wannan babban wuri mai matuƙar tarihi wanda wasu suka fi sani da Iskadiri. A kwanakin baya dai an sauya mai suna zuwa Place de Residence, a yanzu kuma an sake sauya mashi suna inda aka sa mashi suna Place de Tarhanikal. Wannan sabon suna da aka mishi yana nunin soyayya ga ƙasa. An saka wannan sunan ne wanda ya fito daga harshen Tamashek, ma'ana harshen buzaye na cikin ƙasar Nijar. An ƙaddamar da sauyin sunan ne a hukumance a wani biki da aka gudanar a jiya Alhamishi. Wannan biki dai ya samu halartar manya-manyan jami'an tsaro daga hukumar CNSP tare da ƙungiyoyi na fararen hula sun samu halartar wannan wuri, inda aka saka sabon suna na wannan wuri mai suna Tarhanikal, wanda ma'anar shi shine soyayya ga ƙasa. Wannan suna dai ya ma al'umma da dama daɗi, duba da cewa buzaye suna ba da gudunmuwarsu wajen kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Kuma an yi hakan ne ba don son nuna cewa wata ƙabila ta fi wata ba, sai don dai a nuna soyayya ga ƙasar Nijar. Wannan al'amarin ya ma mutane da dama daɗi, musamman mutanen da suke ƙasashen waje, duba da cewa an nuna yanzu ƙasar Nijar duk ɗaya ne, kowa za a iya tafiya da shi, kuma kowa za a iya saka ma wani wuri sunan ƙabilarsa. Wannan al'amari al'amari ne wanda ya ma mutane da dama daɗi. A yanzu haka ko ina kafafen yaɗa labarai magana ce ake yi. Kuma an rubuta wannan suna kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, an rubuta wannan suna da sabon rubutu wanda an rubuta shi ne da harshen Faransanci, ko kuma mu ce da Hausa, an rubuta Tarhanikal. Kuma aka ƙara rubuta shi da wannan rubutu wanda ake ce ma Chifinas, wanda ya fito daga ƙabilar Tamashek, ma'ana ƙabilar buzaye. Mutane da dama wasu ba su san wannan rubutu ba, za ku gan shi a ƙasa. Wannan rubutu shine buzaye suke ce ma Chifinas. Buzaye suna iya aiki da wannan rubutu ba tare da sun yi aiki da kalmomin Turawa ba. Mutane da dama akwai librori na wannan rubutu mai suna Chifinas a ƙasar Nijar, wanda kuma mutane da dama suna aiki da shi. Wannan wuri mai tarihi yana ci gaba da zama muhimmin wuri domin gudanar da wani babban taro a birnin Niamey tun bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar. Yana cikin wuraren da aka tsaya aka jajirce wajen tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar sun sami 'yancin kansu. A yanzu haka dai wannan wuri yana cikin manyan wurare da ake gudanar da duk wani taro a cikin ƙasar Nijar. Don haka yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakken wannan biki inda mahukunta suka sauya ma wannan wuri suna A sha kallo lahiya. Kar a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.
Place de la Révolution, la place de la Résistance qui prend le nom de Hamakel, en langue tamashek, qui veut dire l'amour de la patrie. Désormais,
Voilà, voilà, nous avons donc dévoilé cette plaque. On va faire une très belle photo au niveau de cette plaque. À vos caméras, à vos objectifs et à vos appareils photo. L'amour de la patrie, donc, en tamashek, c'est écrit ici sur cette plaque chargée d'histoire, afin que tous convergeons dans l'esprit de la nation, dans l'esprit de la patrie, pour que l'amour de la patrie puisse animer chacun et chacune de nous pour le bien-être du peuple nigérien. L'amour de la patrie, voilà, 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 voilà. Ici, les différentes personnalités sont en train de se saluer, sont en train de se saluer pour cette œuvre.